Akwai wani abu da baka taɓa ba kuma zan kawo maka shi. Mutane suna complain, ko in ce jam'iyyar adawa ta gaba ta kusa da wagga daga ganin kila tana da
Ita sunanta ba.
Ban so in ma sabar sunanta daga bakina. A suna ganin cewa kamar wai ana naɗa mukamai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an aje su garin Gusau. Wannan ƙalubalen ne babba gare su, domin in ni fara gaya maka mukaman da an ka yi ga gwamnatocin baya, tun daga Bakura zuwa Mafara zuwa Maradun, sai ka riƙe baki, kuma ba na cancanta ba. Wannan duk wanda an ka ɗauko za ka ga ya cancanta, sai za ka ce mai ɗan Gusau ne. To ɗan misali, Gusau ba uwa ba ce? Sannan tun 79 na dama yake dokta na karatu. So kuma su yan Gusau sun bi sahu ne. Yanzu ni an sani in biɗi mai digiri, mai medicine, mace mai medicine a yankin Gumi, Bukkuyum, Mafara, Maradun, Bakura, mace mai medicine kwara guda in biɗo ta, amma an rasa. An sani in biɗo mai medicine Ƙauran Namoda Birnin Magaji da Shinkahi kwara guda, amma an rasa. A gaya mai in ɗauko su Gusau in ban kawo mace tara ba. So su sun daura sun yi. To me yasa kun cancanta ake bi don an in duk an ɗauki mutanen Gusau an zo a cikin gwamnati, me ya laifi?
Masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da tashar Bahasan Online TV, inda muka saba gabatar da shirye-shirye domin ilmantarwa da kuma ko nishaɗantarwa. A halin yanzu muna tare da Honorable Yahaya Abubakar Yari, wato sabon SA babba na mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, wato political affairs, wato mai ba da shawara kan harkokin siyasa na jihar Zamfara. Don ka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka.
Barka ka dai, mai girma MD.
Sunana Bello Sani, kuma ni zan jagoranci wannan shirin. Honorable SA babba na mai daraja gwamna mai ba da shawara kan harkokin siyasa na jihar Zamfara. Masu kallonmu da sauraronmu za su ɗan so su ji takaitaccen tarihinka.
To, sunana Yahaya Yari Abubakar, haifaffen garin Mafara ne. An haife ni a shekara 1970 a 15 ga watan ɗai, idan ban yi kuskure ba. Na yi karatu a Township Primary School a Talatan Mafara. Na gama makarantar koyar da malamai, wato Government Science Teachers College Bakura. Na yi karantarwa a primary school, Guru Primary School Talatan Mafara. Bayan nan na tafi leave without pay, irin na aji aiki na wucin gadi, na je na shiga harkar siyasa, wadda aka zaɓe ni a matsayin kansila karo na farko shekara ta 2004. Muka yi shekara 3, aka sake zaɓe na shekara ta 2008 a tare da Mahmud Aliyu Shinkafi. Kamin nan na yi riƙon ƙwarya na shekara guda na kansila ɗin. Sannan na zama sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiyar kansiloli ta Zamfara ta Yamma, wanda ganin ƙila ina iya riƙe muƙamin ko na yi wani abun da Na burge Zamfara ta Yamma ɗin, aka zo aka sake raɗa ni a matsayin sakataren ita wannan ƙungiya ɗin ta jiha karo na farko 2004 2007. Bayan na sake dawowa, na sake riƙe wannan matsayi, wanda shi ya bani dama siyasance in gano matsaloli da kuma nasarorin da siyasa take ciki da kuma abin da take bukata. Domin mazaɓa 147 da muke da shi, babu inda aƙalla ba ni da mutum guda ko mutum biyu wanda na jagoranta, wanda yanzu haka in kana so, in na ɗauki waya kana rubutawa, zan kira ma aƙalla waɗannan mutane daga kowace mazaɓa, ka tambaye su daga wace mazaɓa ne. Wannan ya ce ma daga Mayasa, wannan ya ce ma a'a, daga Moriki, wannan ya ce ma a'a, daga Kware ƙasar Shinkafi, wannan ya ce ma a'a, shi daga Katuru, wani ya ce ma daga ƙasar Maradun Gidan Goga yake ko Matseri, daga Bakura, wani ya ce ma Nasarawa yake ko Ɗan Manau ko Ɗauko ko Yar Geda ko Ɗan Kadu ko Ɗan Koje ko Birnin Tudu. Wanda in ka dawo kila nan cikin headquarter akwai mazaɓu shidda a waje, biyar a cikin gida, wanda sun haɗa da Ruwan Ruwan Ɓore, sun haɗa da Mada, sun haɗa da Rijiya, sun haɗa da Magani da makamantansu. In muka jefa Maradun, za ka ga akwai Gora, akwai Jambako, akwai Kaya, akwai Faru, akwai ita kanta Maradun gari, akwai Dosara wanda ta haɗa Ɗan Baza da wani gari da ake ce ma Bakasuwa, and so on and so forth. Wanda in ka je Anka, zan je maka akwai 'yan Matankari Waya, akwai Ɗan Magaji, akwai Bagega, akwai ga sunan da yawa zan ta zano maka. In muka fada Gumi, za ka ji akwai Gayari, Birnin Tudu, Ɗaki Takwas, ita kanta Gumi 1, Gumi 2, and so on and so forth. In ka shiga Bukkuyum, akwai Nasarawa, akwai ita kanta Bukkuyum ɗin, akwai Masama, akwai abin nan gashi Gwashi, and so on and so forth. So on and so forth. So kuma ka misali in muka fada Ƙauran Namoda, zan ce maka akwai Banga, akwai Gabaki, akwai ita kanta Ƙauren ita kanta, akwai Ɗan Isa. Sannan in muka fada, misali muka sheko muka shiga Bungudu, za ka ga akwai mazaɓun da sun shafi ita kanta Bungudun cikin gari, akwai mazaɓar Nahuce, akwai Gada, akwai 'Yar Katsina, akwai Furfuri, akwai nan wajen gari Rawai, akwai Kwatarkwashi, and so on and so forth. In muka sheƙa Tsafe, za a ga akwai mazaɓu irin Keta, Ɗan Jibga, akwai ita kanta 'Yan Doto, akwai mazaɓar ita kanta Tsafen cikin gari, akwai nan in ka shiga Wanke, za ka shiga ka fita Kwaran Ganuwa. So duk da irin wannan maza, ban zama wannan shugaban ba, to da ban samu wannan experience din ba. Kuma kowanne duk mazaɓar da gaji na ambata, in na danna waya, ina da kansilan ku daɗa, ko tsoho ne ko sabo, zai faɗa min menene matsalar da ake ciki a can, kuma menene mutane suke buƙata. So kaga in ka kalli misali Talata Mafara, ita gida ce, ba sai na ce ba na san mazaɓanta ba. In ka ɗauko ni misali Birnin Magaji, Akwai Nasarawa Ward, akwai ita kanta Birnin Magaji cikin gari da sauransu, wanda dukkan su mazaɓu ne wanda guda kamar ce maka 147. Da za ka buɗe takarda da biro, zan kira ma kansila ɗaya bayan ɗaya, kuma ya faɗa ma siyasar da a wannan mazaɓar. So I'm a grassroots politician. Ni ɗan siyasa ne na ƙasa. So ina ganin ina da masaniya sosan gaske da siyasar jihar Zamfara. Kuma in ma abin da ban da update ne, ina da means da nake iya samun update ɗin wannan abun daga grassroots.
Honorable SA.
Ban gama ba.
To.
Saboda nan matakin na shugabanci kansiloli ne kawai.
Eh, gaskiya ne.
Background na karatu na mun tsaya bakin karantarwa.
Eh, ka je sabbatical, ka aje, ka je ka yi wani abu.
Na yi wani abu.
Live without
Bayan wannan, ina da certificate in public personnel management, sashen aikin gwamnati kenan.
Na gane.
A nan ma ina da experience. Ina da diploma in public administration. Ina da Sashen mulki.
Sashen mulki kenan.
Ina da kuma diploma, national diploma in business administration, sashen kasuwanci da kuma mulkin kanshi. Ina da higher national diploma.
HG.
That is HND. Shi ma a sashen kasuwanci da gudanar da mulki. Ina da PGD, kamar karatu na gaba da digiri, wanda shi ma akan a kasuwanci da kuma sashen gudanar da mulki, wanda kuma na je na yi service, na ga al'adu daban-daban, na cakuɗu da ƙabilu daban-daban, na samu experience na rayuwa daban-daban. So duka bayan nan ne sai na dawo na zauna a matsayin ɗan goyon baya. Muka ga inda manyan suka ɗan kore, mu ɗan ce to inda ana ɗan yarda da magana mu a gyara nan. Kuma an gyara ɗan ana samun nasara, kuma an ga kamar ba mu isa ba da shawara ba, kuma an ƙiri ɗin kuma ana samun matsala.
Matsala, na
To nan muka gane cewa okay, to kila akwai wata baiwa da Allah ya yi muna siyasance, to bari mu gwada sa'a mu a layin.
To, tambaya ta gaba, Honorable SA na mai daraja gwamna mai ba da shawara kan sha'anin siyasa a jihar Zamfara. Wani irin ƙuduri gare ka ganin cewa ko sati guda ba a yi ba a wannan mukami da Allah ya baka na mai ba shi shawara, wani irin ƙuduri da tsare-tsare wanda kake so ka kawo wanda ya bambanta da waɗanda suka riƙe wannan ofis ɗin?
To, ka san shi shugabanci abu ne mai wahala. Wani yana neman mukami ne, amma ba don ya kamata ya zama shugaba ba.
Na gane.
Wani kuma yana neman mukamin ne domin ya kawo gyara, wanda ya zama cewa kamar kenan akwai wani mission da ya shigo da shi domin ya gyara ɗin.
Na gane.
Duk da nawa ya bambanta, saboda kamar ni ba ni ne nemi wannan mukami ba, mai daraja gwamna ya ga na cancanci in riƙe wannan ofis, shi yasa ya bani. O babban abin da nika so a cikin wannan ofis shine in haɗa kan ita wannan jam'iyya ta PDP ya zama ta ɗinke kamar yadda take tun 99, kuma ta yi a yi alfahari da ita fiye da yadda ake alfahari da kowace jam'iyya a jihar Zamfara. Babban dalili na shine mai daraja gwamna yana so ya mai da hankalin shi ne wurin gudanarwa. To yaushe ne zai gama gudanarwa ɗin kuma ya dawo shari'o'i a jam'iyya? To da ita jam'iyyar za ta ɗaga mai daraja gwamna ƙawa ta hanyar haɗa kanta, duk sanda yake ce yana gudanarwa ya tuna party ne, sai ya tuna party ne zaune yake lafiya.
Babu wata hayaniya ciki ne. Domin ni domin ya san yana da wakili a can wanda ka iya yin hakan. So wannan yana cikin manufofi na a cikin wannan administration. Kuma abin da ya sa ba ni jin akwai wani wanda ya riƙa wannan office wanda ya taɓa yin abin da na yi cikin ƙasa ga sati ɗaya da aka zaɓe ni aka bani wannan office a matsayin mai ba da shawara ga mai daraja gwamna akan harkokin siyasa. Don kamar yadda muke nan, kana ganin ko office ban zauna, ban taɓa ma san inda office ɗina yake ba. Amma ina ganin babban primary assignment ɗina shine in fara kiran ita kanta jam'iyyar, in gano halin da take ciki, sannan in san wani mataki zan ɗauka don gyara. Kuma alhamdulillah, taron da muka yi ka gani kuma ka ji kaɗan daga cikin ƙorafe-ƙorafen su 'yan jam'iyya ɗin da kuma ni abin da na mai musu. To babban ƙuduri na shine ko da za a je 2027, to sai dai mu koma farauta ta wasu jam'iyyun, kuma da izinin Allah za su ga abin koyo ga jam'iyyar mu, kuma su yi sha'awar su taho su bita domin a ciyar da jihar Zamfara gaba. Domin wannan gwamna ina da yaƙini har ga Allah zai iya, kuma ya cancanci ya zama shugaba a cikin wannan jiha. Dalili, wannan mutum kowa ya san shi, ma'arufi ne, mai kuɗi ne, kuɗin da shi baya iya canye su nashi, ‘ya'yan shi biyar kawai da mata ɗaya, ba abin da zai yi da kuɗin jihar Zamfara. So ya zo jihar Zamfara ne domin ya taimaka ya gyara ɓarnar da an kai mata. To idan ya kasa samun haɗin kan jam'iyyar da ta turo shi wurin wannan assignment, to kaga zai samu naƙasu. Don haka babban priority na shine in haɗa kan ita jam'iyyar kuma in zauna da ita lahiya. Buƙatunta da ta faɗa min, in ta in isko mai daraja gwamna da su, in faɗa mishi, shi kuma ya yi waɗanda yake iya yi. Waɗanda ba su shiga ba, mu dawo mu sake ba da hankuri ga jam'iyyar kuma mu ce mata ta jira. Dama shi a amfanin wannan office, kuma shi abin da ya kamata wanda ya san office ɗin in an turo shi ya yi.
Duba da ƙarancin lokaci, muna tattaunawa ne tare da mai ba gwamna shawara kan harkokin siyasa, wato Honorable Alhaji Yahaya Abubakar Yari. Masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji cewa a sauran jam'iyyun su kuma wa'in irin tsare-tsare za a masu, tunda yanzu ka taɓo jam'iyyar PDP cewa ga tsarin ta, to sauran jam'iyyu da muke da su a nan Najeriya, a matsayinka na mai ba gwamna shawara, wa'anne irin ayyuka su kuma za a yi masu, ko tsare-tsare ko kuma adalci?
A mai daraja gwamna shugaba ne na kowa. Muna shan gaya ma mutane, domin shi ya sha gaya mana cewa yana son ya yi government of all. A su wannan jam'iyyu ba za a bar su baya ba. Duk da jam'iyyar da ke kusa da gwamnati, misali kamar babbar jam'iyyar adawa da ke ganin akwai abin da take iya yi, za mu jawo su.
Kuma honorable, an taɓa jiyo ka a wasu kafafen new media haka ko social media kana cewa ba maganar 'yan wanka. To kuma yanzu gashi kuma ka ce za ka jawo su, to mi atta alikin waccan maganar da ka yi?
Ba magana 'yan wanka sai yaushe?
Sai 2026 kamar yadda ka ce a
To yanzu magana da ni ma na cewa za mu jawo su, yanzu ne na ce maka za mu jawo su ko bayan zaɓen
A su masu kallon mu nake so ka bayani.
Tambayar da ka yi Mani ita ce nake so ni ma a ma da irin ta tambaya. Na yi specifying time ɗin da zan ce su zo, na ce za mu jawo su maybe 2026 ɗin in ta yi, sai mu fara tuntuɓa su mu ce ok, to yanzu kun ga kun ga mai daraja gwamna, ba an ƙoshi bane ba.
An ƙoshi kenan.
Ai ba mun yi blocking ɗin su don muna cikin yunwa bane. Don yanzu in ka kalli wayayukan ɗan PDP da ka fara da nan misali, waya na ya kusa ya naka kauri MD. To kaga ba cikin wahala muke ba. So kaga ba magana ƙoshi bane, a'a, muna magana ne akan Mun ɗauki darasi ga wani abu da ya faru baya. Gwamnatin da ta gabata, irin wannan a ture ne an kai mata, hankalinsu na ɗauki wurin wannan a ture ɗin, sun ka kasa yi wa talaka abin da ya kamata su yi mai, saboda suna ganin suna da mutane. Don haka ko sun yi aiki ko su aiki, za su ci zaɓe. Mu kuma muna son kar a yi wannan a turan ne a zo a yi ma mai daraja gwamna wani a ciwawa a tsere. A'a, wannan mai wayo ne, idon shi buɗe, idon mu buɗe. MD, ba wannan, ba canza magana zan yi ba. Ba wannan. A jira in mai daraja gwamna ya yi ayyuka. To yanzu in ka zo yanzu ne ka zo yi, ka ce gwamnati ka taho don ya yi wani aiki ya burge ka, za ka zo.
Wai masu
No, ka fahimce ni, MD, ba za a ci mu ɗanyu ba, wallahi sai an dafa.
Wai akwai irin kamar PhD holders waɗanda suna da experience, waɗanda su ba da gudunmawa.
Akwai neutral people da PhD holders ne, ba su shiga siyasa ba, su kalubalance mu ba. Suna nan zube. In muna buƙatar gudunmuwarsu, mun san inda za mu je mu ɗauko su, mu zo mu sa cikin gwamnati don a ci gaba. Yanzu ni ne zan baka misali. An sa in kawo takaddu na caliber of mutanen da aka ganin suna iya ba da gudunmawa. Gwamna bai san su ba, ni ma kai na da an ka sa in kawo ban san su ba. Amma da in an ka kawo su din kuma aiki zai yi da su, saboda gwamnati ce ta cancanta. Kuma in ka kalli yadda ma ko fasin ɗin bawon sakatarori da an kai misali, ai duk wanda ya gansu ya san cewa wannan gwamnati ta san abin ta kai, kuma tana ɗaukar mutane ƙwararru waɗanda sun cancanta a ɗauke su. Akwai wani abu da baka taɓa ba kuma zan kawo maka shi. Mutane suna complain, ko in ce jam'iyyar adawa ta gaba ta kusa da wagga daga ganin kila tana da
Ita sunanta ba.
Ba so in ma sabar sun daga bakina. A suna ganin cewa kamar wai ana naɗa mukamai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an aje su garin Gusau. Wannan ƙalubalen ne babba gare su, domin in yi fara gaya maka mukaman da an ka yi ga gwamnatocin baya, tun daga Bakura zuwa Mafara zuwa Maradun, sai ka riƙe baki, kuma ba na cancanta ba. Wannan duk wanda an ka ɗauko za ka ga ya cancanta, sai za ka ce mai ɗan Gusau ne. To ɗan misali, Gusau ba uwa ba ce? Sannan tun 1979 na dama yake dokta na karatu. So kuma su yan Gusau sun bi sahu ne. Yanzu ni an sani in biɗi mai digiri, mai medicine, mace mai medicine a yankin Gumi, Bukkuyum, Mafara, Maradun, Bakura, mace mai medicine kwara guda in biɗo ta, amma an rasa. An sani in biɗo mai medicine Ƙauran Namoda da Birnin Magajin da Shinkahi kwara guda, amma an rasa. A gaya mai in ɗauko su Gusau in ban kawo mace tara ba. So su sun daura sun yi. To me yasa kun cancanta ake bi don an ɗauki, in duk an ɗauki mutanen Gusau an zo a cikin gwamnati, me ya laifi? Ana magana cancanta ne.
To ai kuma honorable, naji wasu na cewa ai abun da shi wancan tsohon gwamna ya ma 'yan Gusau kwamishina wurin shidda, wannan gwamnatin ma ba za ta musu ba.
Ina to ma in ka kalli yadda waccan gwamnati ta zuba ministries din, ya yi irin wannan taɓargazar shi da waccan gwamnati ta yi baya. Ministry nawa ya yi? 28. Nawa mun ka bai da tamu?
16.
16. Aƙalla akwai buƙatar mu ɗauko kowace local government ministry guda aƙalla, mu ɗauki kwamishina guda. Sai in an kalli akwai wani mutum shi kuma daga wannan ƙaramar hukumar da shi kuma akwai gudunmawar da yake iya bayarwa, sai a ƙaro da shi a sa shi. Shi ya sa mai daraja gwamna mai da su 16, akalla yana da access of two in ya raba 14. Maybe biyu ɗin wala Allah ya zama cikin Gusau zai ba abu ne, ko a zai kalli cancanta wasu mutum daga wajen Gusan kuma ya je ya je a can. Ka fahimci maganar? Amma ina kalubalantar masu ganin wai an zuba wai mukamai cikin garin Gusau. Sun cancanta a basu ne, domin da me ya hana ku yi karatun don ku cimma matsayinsu, ku kai ga level ɗinsu, don a ɗauko ku kuma ku zo da ƙananan hukumomin ku a ɗauko ku a sa. Yanzu misali da baka, an ce in ɗauko mai medicine, gaba ɗaya local government 10 ba mun rasa mace mai medicine. To in ni Allah yi na in na ɗauki yan Gusau medicine na bayar, Tunda magana cancanta ake magana.
Masu kallon mu dai za su ba da wannan ansa.
MD, ina maka magana ne saboda kai ka tambaya, sai ka zaƙulo magana, sai ka wasu. So don haka wannan gwamnatin, gwamnatin cancanta ce. Kuma duk sanda ta yi wani abu, ka kalli abin, sai ka ce an aza wannan abu a bisa muhalli ne. Ina fatan MD ya gamsu da bayanai na.
Masu kallon mu suna gamsuwa da bayanan Honorable SA Special Advisor. Da ƙarshe, duba da ƙarancin lokaci, Honorable, wani irin kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya domin ganin cewa wannan gwamnatin har yanzu bata wuce wata 3 ba, ko in ce wata 2? Wani irin kira za a yi gare su ganin cewa suna da bukatu da guri kan wannan gwamnatin ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Na sha
Ruwan sha, tsaro, aikin yi da sauransu.
Na sha faɗa a kafofin labaru daban-daban cewa gwamnatin da ke da zango na farko, wata 48, ta yi less than kwana 40, ko in ce kwana 42, ba isa hukunci a kanta ba. Kuma kamar yadda Malam Bahaushe ke haɗi, kayan shiga ruwa daga tudu ake gyarawa. Mu gwamnatin nan ba ta gaugawa ba ce, gwamnati ce ta natsuwa, ta tsaya a ga me mutane suke bukata. Sannan ba za ka iya ba da aiki na maƙudan kuɗi ba sai tare da haɗa State Executive Council, wanda mai daraja gwamna kuma baya gaugawa, yana so ya natsu ne ya ɗauko ƙwararru waɗanda suka san aikin don su zo su taya shi aikin. So gwamnatin da tana nan tana shirin haɗa council ɗinta kamin ta gabatar musu da bukatunta, to ina magana sauri ciki? Babu. Ina ba mutane hankuri, nan da shekara guda za a in an gamu wasu za su rinka da saboda kunyar wasu ke ji, saboda wasu maganganu suka faɗa da kuma wani abu da suka ya faru na bazata. Ba komai zan gaya maka ba, tsare-tsare na gwamnati, kuma ba ni yes, ina in the picture in faɗi tsare-tsaren gwamnati da manufofinta, matsayina na wanda a mai magana da yawun mai daraja gwamna akan harkar siyasa. Amma dai da 'yan siyasan mu, da 'yan siyasar da ka adawa da mu, da ƙananan jam'iyyu, duk muna so mu ba da hankuri cewa da izinin Allah zaɓen da aka yi ma Dr. Dauda Lawal ba zaɓen tumun dare ba ne, kuma ba ido da aka zaɓe shi ba, da ido buɗe aka zaɓe shi. Kuma da izinin Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, amma a ba mu ɗan lokaci kaɗan. Mu ba gwamnatin maƙaryata ba ne, ba muna son mu faɗi don a yabe mu ba ne, a'a, faɗa ne da aiki. So shi yasa ba za mu yi surutu ba, muna son aikin mu ya yi magana, ba bakin mu ba. So MD, wannan shine kiran da nake yi ga mutanen Zamfara. Na ƙarshe, su yi addu'a. Kuma masu neman mukamai, mukaman nan duka-duka guda nawa ne? Sannan al'ummar jihar Zamfara guda nawa ne? Ba mu da yawa mu masu mu waɗanda a riƙe da mukaman gwamnati. Al'ummar jihar Zamfara is over 4 to 5 million. So to kaga in ka ce duk wanda ya je wa ƙuri'a sai ka bashi mukami, to ina za ka fara?
Ba zai yiwu ba.
Yanzu zan baka misali, Kano State local government 44 gare ta. Kwamishina nawa gare ta? 18. Mu local government 14 gare mu, kwamishina na
16 da aka mayar yanzu.
To kaga misali, in ka kalli abun da lusi biyu Kano ta tsere muna, mu da muke da, kaga ba magana mukami bace, magana ya za a ce da al'umma gaba ce, ko zaɓen da an kai ma mai daraja gwamna ya zama mai amfani da al'ummar jihar Zamfara.
Masu kallon mu da sauraron mu, an ce laihin daɗi karewa. Akwai abubuwa da mutane suka rubuto a shafin mu wanda ya kamata a ce mun jefa ma tambaya, amma ƙarancin lokaci da ba zai ba mu dama ba, sai a tare mu wani lokaci. A madadin Honorable Special Advisor, mai taimaka mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin siyasa, Honorable Yahaya Abubakar Yari, muna godiya da wannan kasancewa tare da mu.
Sai ni kuma da kuma jarumin Tudun Wada da ya taimaka, kyamaraman da sauran waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Bello H Sani nake cewa a kasance da mu nan gaba.